Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 26 na marubuciya Aisha Abdullahi. Zaune Imran ya sami Latifa gefen gado cikin wasu sky blue rigar bacci yayin da kamshi mai sanyi ke tashi. Kallo ɗaya mata ya kawar da kai, da gudu ta tashi tare da faɗawa jikinsa cikin shashsheka ta ce, "Dan Allah mai soja, ka yi haƙuri. Na san na yi ba daidai ba, na yi kuskure, amma ba zan sake aikata makamancinsa ba. Kai ne farin ciki na, kuma insha Allah ba zan sake yin wani abu makamancin haka ba." Ajiyar zuciya ya sauke babu walwala tare da shi, ya ɓamɓare ta daga jikinsa kana ya ce, "Na gaji. Latifa, na gaji da jin wannan tatsuniyar taki kullum cikin maimaita magana ɗaya muke. Baki da abokan gaba da wulaƙantawa sai 'yan uwana da mahaifiyata. Kin ɗauki Zombi tamkar kishiyarki, shin mai ta tsare miki saboda tsabar wauta da jahilci a cikin mutane kika cakume ta kuna faɗa?" Cikin tsawa ya ida maganar, zubewa ta akan gwiwoyinta cikin shashshekar kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Tabbas ni mai laifi ce a wajenka, amma idan har ina da laifi, Zombi ma tana da shi, me yasa za ta rungume ka a gaban idanuna? Kada ka manta, ni fa matarka ce, ya zama dole na yi kishi a kanka." Ɗaura fuska ya tare da faɗin, "Wannan sakarcin da rashin tunanin, kin sai dai Zombi ‘yar uwata ce, sannan wannan haukar da kike ba zai hana ni aurenta ba idan har na yi niyyar hakan." Hanci ta shaƙa tare da girgiza kanta kana ta ce, "Ni kam na shiga uku, shin laifin me na wa Ubangiji da yake jarabta ta da ibtila'in mata masu bibiyar rayuwar mijina suke son rusa min farin ciki na?" Siririn tsaki ta ja, san bata bashi tausayi ba, baki ɗaya ta gama fita a ransa. Cikin kawar da kai ya ce, "Ki iya kalamanki, kada ki yi sabo, babu abin da Ubangiji yake ɗaura wa bawansa wanda ba zai iya ba, sai dai bawa ya ɗora wa kansa abin da ya fi ƙarfin shi, ko mata mafi yawan ku ba ku da hankali. Da zarar wata ta rabu mijinku za ku zamo tamkar wasu zautattu, ba ku la'akari da alaƙar da ke tsakaninsu." Ta dago idanunta da suka rine da tsantsar tashin hankali, kana ta ce, "Soja na, na sani kallon mara hankali kake min, amma ka sani zuciyata ba za ta taɓa juran alaƙarka da kowace mace ba saboda ina masifar son ka, ina zaton soyayyarka ce ajalina." Ta yi da maganar tare da kife kanta a kan tiles tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ganin yadda take kukan ya sa ya ji tausayinta, sunkuyawa ya tare da ɗago ta jikinsa. Cikin tsare gida da nuna mata kuskuren ta ya ce, "Latifa, ki kiyaye gaba, ban san me ‘yan uwana suka tsare miki ba, musamman Indo da kike yi wa kallon kishiya. Sannan kina jifan mahaifiyata da mugun magana bayan kin san duk duniya bani da kamar ta." Cikin muryar kuka ta ce, "Na tuba, insha Allah ba zan sake ba, zan kiyaye." Kai ya jinjina tare da sake kafaɗarta ya shiga banɗaki. A can ɓangaren Ummu kuwa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, kwanaki da kanta ta shirya ta je ta samu aminan mahaifin Imran ta sanar da su abin da ke tafe da ita, a matsayin ta wakilta su su je gidan su Zombi neman aurenta. Kasancewar mahaifiyar Zombi ce ƙawarta, lokacin da aminan mahaifin Imran suka je tambayar auren Zombi, sosai mahaifin Zombi ya farin ciki da zuwansu, inda aka tsaida lokacin biki makonni 2 masu zuwa. Sosai Ummu ta ji daɗin lamarin tare da sake jaddada masa ya riƙe ta da alƙawari lokacin da Imran ke sanar da Zombi an sanya ranar bikin su tsawon sati 2. Ba ƙaramin farin ciki ta shiga ba wanda ta kasa ɓoyewa, shi kam sosai ya yi mamakin farin cikin da ta kasance a ciki, ko da yake ba abin mamaki ba ne duba da soyayyar da take masa. Kallon Imran da ya tsira mata idanu Latifa ta yi cikin damuwa ta ce, "Soja na, wai don Allah me ke damunka? Ka sanar da ni, wallahi duk ka sa na shiga damuwa." Numfashi ya fesar tare da riƙe tsintsiyar hannunta kana ya ce, "Latifa, ina so ki fahimce ni, sannan ki yi wa magana ta kyakkyawar zato.
Komai a rayuwa muƙaddari ne, sannan Allah yakan tsara wa bawa ƙaddararsa ta inda bai yi zato ba. Zuciyarta ne ya buga da masifaffen ƙarfi, a hankali ta ce, "Ka sanar da ni, amma wannan jawabin naka na kashe min gwiwa." Jinjina kai ya tare da share zufa da ya zubo masa ya kai kimanin minti 2 kafin ya aro jarumta, kana ya ce, "An sanya bikina da Zombi sati 2." A take ta ji jinta da ganinta ya ɗauke sosai, ta shiga cikin tashin hankali da damuwa jin wai zai ƙara aure. Danne damuwarta ta yi tare da faɗin, "Allah ya sanya alkhairi." Numfashi ya fesar san bai yi zaton haka ba, cikin sauke numfashi ya furta, "Amin ya Allah, amma ina so ki sa a ranki cewa ban yi auren nan saboda in wulaƙanta ki ba ko kuma ba na son ki. Zan yi wannan auren ne saboda raya sunna." Uhum kawai ta iya cewa, daga haka ta juya ta kwanta, wasu irin hawaye masu ƙuna suka riƙa zubo mata a kuncinta. Ta rasa wacce zai aura, ya rasa wacce zai aura sai Zombi, yarinyar da ta fi tsana a rayuwarta. Duk maganar da yake banza ta yi masa har ya gaji ya haƙura. Washe gari kam da safe ta kira Mina a waya ta sanar mata. Daga ɗaya ɓangaren Mina ta mulmulo wani uban ashar tare da cewa, "Ai dai kuwa sai dai bayan ranmu ta shigo gidanki, amma muddin muna da rai lafiya dar mai rai da lafiya ba ta isa ta shigo ba." Latifa ta share hawayen da ya zuba mata kana ta ce, "Shikenan Mina, idan har ya aure ta wallahi mutuwa zan yi, ba zan iya jurar ganin na da shimfiɗar mijina da wata banza ba." A ƙage Mina ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ga ni nan zuwa," ta faɗa tare da katse kiran. Cikin minti 20 ta isa gidan Latifa. Daga lokacin suka fara bin bokaye da malaman tsibbu a domin su tsaida auren, kuma duk inda suka je kuɗi suke zubarwa ba kaɗan ba. A can ɓangaren Nina kuwa sosai ta shiga damuwa da tashin hankali, baki ɗaya rayuwa ta yi mata ƙunci, abubuwa sun ci kurkuɗe mata. Har zuwa wannan lokacin baba baya amsa gaisuwarta, sannan ya hana ta zuwa makaranta, ko da fita ƙofar gida ne ya hana. Gashi har zuwa wannan lokacin ba su haɗu da Indo ba, duk da cewa sau biyu tana jin zuwan Indo, amma mama ta na ta shiga. Kullum cikin zulumi da hantara take a wajen Mamawo, ba ta da sukuni ko wani katabus. Abinci sai dai Maryam ta ɗibo a sace ta kawo mata. Tana so ta haɗu da sa Abdallah amma sam babu dama, baki ɗaya ta sake baki, ta sake yin baki ta kuma rame, rayuwarta ya mata ƙunci. A can ɓangaren Imran da Ummu kuwa shirye-shiryen biki ya kankama sosai, yau ya rage saura kwana 3 ɗaurin aure. Wani irin rawar jiki Imran ke yi. Dr. Kamil da ke driving ya kalli Imran da ke maƙale da waya a kunnensa da murmushi a fuskarsa ya ce, "Kai kaftin, anya kuwa lokacin auren Latifa ka yi wannan zumuɗin?" Murmushi Imran ya yi tare da janye wayar daga kunnensa kana ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Ka san wani abu?" Kai Dr. Kamil ya girgiza. Imran kuwa numfashi ya fesar tare da cewa, "Ina son in yi aure nan ne saboda kwanciyar hankalin mahaifiyata. Sam Latifa ba ta da mutunci. Ta ɗauki ‘yan uwana tamkar kishiyoyinta. Ina buƙatar macen da za ta kula min da ‘yan uwana ta riƙe su da mutunci." Ya sauke ajiyar zuciya tare da ci gaba da faɗin, "Wallahi da a ce Latifa za ta gyara alaƙar ta da ‘yan uwana da kuma mutanen da ke zagaye da ni, babu dalilin da zai sa in ƙara aure. Amma saboda wauta gani take hakan shine mafita, gashi yanzu soyayyar Zambi ya samu kyakkyawan muhalli a zuciyata." Kai Dr. Kamil ya jinjina sannan a sanda yake fakin ɗin motar kana ya ce, "Abin da mata da yawa suka kasa fahimta kenan, su a tunaninsu miji kaɗai suka aura ba 'yan uwan shi ba, waɗanda za su riƙe 'yan uwan miji a matsayin nasu da sun more zamantakewar aure. Amma ba su da burin da ya wuce su ga sun raba tsakanin ɗa da uwa bayan ba su san yadda aka yi uwa ta rayu da ɗanta har ya zama mutum ba." Kwafa kawai Imran ya yi tare da buɗe murfin mota ya fita zuwa inda za su karɓi katin biki. Latifa ce a zaune a wani ƙaramin ƙauye Yayin da Mira ke gefenta daga can gefe, su kuwa wasu mata ne sun kai 10 da alama layi suke bi. Ɗaya daga cikin matan ne ta kalli na gefenta kana ta ce, "Ke dai uwa ne, ki kwantar da hankalinki, na faɗa miki aikin mutumin nan fa kamar yankan wuƙa ne." Wacce ta kira da uwani na share hawaye ta ce, "Magajiya, babu abin da yake ƙona min rai da Sagiru kamar kuɗin tumakaina da na sayar na bashi akan zai gyara mana gida mu bar gidan gandu, ashe Sagiru kansa yake gyara wa gida. To kwaran kwatsa dubu ko zan yi yawo tsirara sai an fasa wannan auren." Kafaɗar ta uwani ta dafa kana ta ce, "Bari ma ba za ki yawo tsirara ba tunda kika zo nan, auren sai dai ya a lahira." Dariya ce ta kama Nina, lallai wasu mazan halinsu sai Allah. Zungurar ta Latifa tai, hakan ya sa ta daina dariyar tana ci gaba da jin yadda magajiya ke tsine wa Sagiru mijinta. Sun kai kimanin minti 40 da zama kafin layin da ke gabansu ya ƙare. Suna ganin matar da ke ciki ta fito suka yi saurin miƙewa suka shiga ɗakin bakinsu ɗauke da sallama. Amsawa dattijon da ke sanye cikin babbar riga da rawani yayi, kana wuyansa sanye da ƙaton carbi yayin da yake zaune a kan wani baƙin buzu, gabansa kuwa wani ƙaramin faranti ne da ke ɗauke da ƙasa, sai wasu ƙwarya guda biyu da ke gefen hagu da daman shi wanda suke ɗauke da ƙullun magunguna. Cikin alamun gajiya da tarin damuwa Latifa ta kalle shi tare da cewa, "Allah gafarta malam, ba komai ke tafe da ni ba sai." Cikin sauri ya ɗaga mata hannu alamar ta shiru, kana ya ɗauko wani ƙaton carbi ya ce, "Ki zaɓi ɗaya a nan." Hannun tana rawa ta zaɓi ɗaya, muryar shi ya yi tare da ɗauko. Murmushi ya yi tare da ɗauko wani ƙaramin farantin silba da ke ɗauke da ƙasa ya wasu zane a kai na tsawon minti 15. Kallon Latifa ya da ta tsira mai idanu. Kana ya ce, "Ba wata matsala yake tafe da shi ba face akan mijinki." Cikin sauri ta gyaɗa masa kai. Wasu zane-zane ya ƙara yi na minti 2 kafin ya saurin dafe kan shi, kana a take idanunsa suka kaɗa suka yi jajir. Cikin haki tamkar wanda ya gudu ya ce, "Mijinki zai yi aure nan da kwana 2, sannan kina so a tarwatsa auren tare da cire masa sha'awar kowace mace." Kai ta gyaɗa tare da cewa, "Tabbas haka ne, don Allah malam ka taimaka min kada a yi auren. Wallahi muddin aka yi auren nan mutuwa zan yi, ba zan iya jure zama da kishiya ba. Ina son mijina, ba zan iya haɗa wata da shi ba." Mina ce ta karɓe da cewa, "Kuma wallahi malam mijinta na masifar santa, kawai dai sharrin uwar miji ne da 'yan uwansa suke son ganin ya ƙara aure saboda ya wulaƙanta ta." Wani rubuce-rubuce ya sake yi kafin ya ɗago ya kalle su cikin rashin walwala da zubar da ke keto masa ya ce, "Tabbas wannan auren sai an yi domin akwai rabo mai ƙarfi, idan kuma kuka matsa akan dole sai an fasa za ku iya mutuwa dukanku." A tsorace suka zara ido cikin rawar baki da tarin tsoro. Mina ta ce, "Mutuwa cabɗijan, inda haka ne kuwa to wallahi malam ban shirya masa ba, ba ƙira babu abin da zai ci gawayi, Allah ya sanya alkhairi." Zazzafin ajiyar zuciya Latifa ta sauke cikin tsananin tashin hankali da kaɗuwa gami da ruɗu ta ce, "To yanzu me abin yi malam?" Kai ya gyaɗa tare da sake yin wasu rubuce-rubuce na tsawon wasu mintuna. Kana ya kalli Latifa tare da cewa, "Shawarar da zan baku, ku bari a yi auren, idan ya so daga baya sai mu san abin yi domin ganin an lalata tsakaninsu. Amma yanzu babu wani abu da zan iya yi, kuma duk wanda kuka je wajensa sai dai ya cinye muku kuɗi amma ba za ku samu biyan buƙata ba." Kai suka gyaɗa tare da miƙewa. Mina ce ta iya masa godiya, Latifa kuwa wasu hawaye ne masu masifar ɗumi suka yanke mata kuncinta jin cewa tabbas sai an yi auren. Wani irin tsanar Indo da Ummu ce ke sake ninkuwa a zuciyarta. Tabbas sai ta tarwatsa musu farin ciki da jin daɗi kamar yadda suka tarwatsa mata nata. A haka ta dawo gida, nan ta tarar da set ɗin akwati guda huɗu, kowanne a shaƙe da kaya na faɗar kishiya.
Sam ko kaɗan wannan bai burge ta ba Salima, wani irin takaici ne ya mamaye ilahirin zuciyarta. Ranar Laraba Zombi suka gabatar da bridal shower, Alhamis aka yi ƙauyawa da kuma Arabian night. Ranar Juma'a da safe aka gabatar da walima, ana sakowa daga Juma'a sallar aka ɗaura aure. Tsananin tashin hankali da damuwar da Latifa ta shiga a sanda ta ji an ɗaura aure ba zai misaltu ba. Sosai ta ci kukanta ta gode wa Allah kafin daga bisani Mina da sauran ƙawayenta suka rarrashe ta tare da yi mata huɗubar banza da wofi. Misalin ƙarfe 4:15 aka kawo amarya Zombi gidan mijinta, inda kai tsaye aka wuce da ita wajen Ummu. Sosai Ummu ta yi mata nasiha ita da Latifa mai ratsa jiki. Bayan nan aka ɗauke ta aka kai ta ɗakin Latifa da ƙawayenta suka yi mata buɗar kai kamar yadda al'adar garin yake. Cikin alamun rashin nuna damuwa, Latifa ta riƙa jan Zombi a jiki ana musu hotuna. Duk inda za ta yi hannun Zombi na cikin nata, yayin da mutanen wajen ke sanya mata albarka da kuma yabon kyawun halinta da rashin kishinta, yayin da waɗanda suka san halayyarta suke tausaya wa Zombi. Manyan sifika aka kunna tare da sa waƙa. Latifa ta ja hannun Zombi cikin fili yayin da ake musu liƙi. Sosai Latifa ke tiƙar rawa tamkar auren ƙanwarta ake yi. Ganin haka ya sa Zombi sakin jikinta cikin jin daɗin yadda Latifa ta sauko. A hankali Zombi ta juya bayan ta jin an dafa kafaɗarta, idanunta suka sauka a kan Mina. Murmushi Mina ta sakar mata tare da faɗin, "Amarya, kin gaji a cikin fili, ga madara mai sanyi ki sha." Kai Zombi ta gyaɗa tare da amsa ta ce, "Na gode." Kana ta kafa bakinta a kai. Daidai lokacin kuma matar babanta mai suna Anti Maimunatu ta fito daga falon Zombi. Idanunta suka sauka kan Zombi da ke riƙe da kofi a hannunta tana ƙoƙarin kaiwa bakinta. Cikin sauri ta wabce tare da faɗin, "Ina kika samu wannan abin?" Idanunta a lumshe ta ce, "Anti Mina ce ƙawar Anti Latifa ta bani." Cike da ɓacin rai Anti Maimunatu ta ce, "Zombi, ashe baki da hankali? Ban sani ba, akan me ƙawar kishiya za ta baki wani madara ki amsa ki sha?" Daidai lokacin Indo da ke sanye cikin shiga na alfarma ta ƙaraso wajen, sosai ta yi kyau cikin danƙararren les ɗin da suka yi anko da Zombi. Cike da kulawa ta ce, "Anti Maimunatu, me ke faruwa?" Cike da ɓacin rai Maimunatu ta ce, "Ina kuwa lafiya, saboda gidadanci da rashin hankali irin na Zombi. Wacce ƙawar kishiyar tata ta kawo mata madara wai ta amsa ta sha." Ganin yadda Anti Maimunatu ke ɗaga murya baki ɗaya da tashin hankalinta ya sa Inda cewa, "La, ba komai. Ai anti dan akwai madaran da yawa a firij, hala a ciki ta ɗebo mata." Kwafa kawai Anti Maimunatu ta yi tare da barin wajen. Misalin 9 na dare duk kowa ya watse ya rage saura su kaɗai a gidan, kowacce na ɗakinta. Imran ya shigo tare da Dr. Kamil da ya rako shi tare ɗakin Latifa ya wuce. Dr. Kamil kuwa ya zauna a falon yana latsa wayarsa. Latifa na ganin sa ta yi saurin miƙewa tare da faɗin, "Ba sai ka zauna ba, mu je kawai, lokaci ya ƙure." Murmushi ya yi kana ya langabar da kansa tare da madaidaicin murya ya ce, "Yau kuma ni ake kora 'yan mata?" Ji ta yi kamar ta naɗa masa mari, amma sai ta daure tare da sakar masa da murmushi kana ta ce, "Ai ban isa na kori soja na ba, kawai dai na bar wa ƙanwata lokacinta ne, ita ma ta nishaɗantu da wannan dare mai cike da tarihi." Sajensa ya shafa tare da sassauta murya kana ya ce, "Bayan kin gama da komai." Sarai ta ji shi amma sai ta share, juyawa ya fita yayin da take biye da shi. Ganin su tare ya sa Dr. Kamil cewa, "Uwar gida sarautar mata, uwar gida ran gida, uwar gida shalelan mata." Cikin ranta ta ce, "Allah dai ya tsine wa munafiki algungumi." A fili kuwa ta ce, ta yi godiya, "To godiya nake, dakta." Kana suka shiga ɗakin Zombi bayan sun gaisa da Dr. Kamil. Latifa na gaba sai Imran yayin da Dr. Kamil ke biye da su. Zaune a tsakiyar gado suka same ta cikin wata bugaggiyar shadda peach color da aka yi masa ado da kofi, yayin da gyalenta ma yake ya kasance kofi kala, ga kuma Ga kuma gashinta ya fito, komai ya yi kyau sosai, sai fitinannen ƙamshi da ke tashi a jikinta wanda ya sa zuciyar Latifa tsayawa na wucin gadi. Zama gefenta na dama Imran ya yayin da Dr. Kamil ya zauna a kan stool, Latifa kuwa ta zauna gefenta na hagu, ya zama sun sa ta a tsakiya. Dr. Kamil ne ya buɗe taron da addu'a, kana ya ce, "Latifa, ga Zambi ƙanwa ce a gare ki, ki riƙe ta da amana domin a duk inda kika ɗaura ta a haka za ta kasance. Ki yi ƙoƙari ki tarbiyyantar da ita ta hanyar da za ki ji daɗin zama da ita." Sai da ta jefa masa kallon tsana da ƙasan ido kafin ta ce, "Insha Allah zan riƙe ta da amana da gaskiya." Kallon Zambi da ke shigar kuka ya ci gaba da faɗin, "Zambi, ki ɗauki Latifa tamkar yayarki, duk da cewa tun da dama matsayin yaya take a gare ki, so a yanzu ma ki riƙe ta da amana, sannan ki riƙe 'ya'yanta hannu bibbiyu domin ke ma 'ya'yanki ne, ko da kuwa ba aure a tsakaninta da kaftin." Kai ta gyaɗa cikin muryar kuka ta ce, "Insha Allah za ku same ni fiye da haka." Sosai ya sake musu nasiha mai ratsa jiki, daga nan ya sallama ya fita. Latifa ma ta wuce ɗakinta, ya rage daga ango sai amarya. Matsowa kusa da ita ya shiga share mata hawaye, daga nan labari ya canja launi. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisa.